Ita harka ta abinci, a duk yayin da bazara ta zo ko farkon damuna, ko da COVID ko ba COVID, kuɗin kayayyakin abinci yana hawa. Juyi ne daga lokacin kaka, lokacin da aka samu da dama ana ci ana ci, bazara ta zo, to wata damunar ta sako, za ta sako kai, to sai kaga cewa abin da aka noma baran yana karewa. A mu cikin mu ake samu wanda suke tsawwala ƴan uwanmu, kuma mu mun amince mun haƙura, ba mu ɗauki matakin da za mu hana ba.
To wani irin mataki ya kamata a ɗauka?
Matakin da za a hana, ai kai mutum ne, ni mutum ne. In na takura, ai da akwai abin da zan iya yi. Idan ka zo kana tara asto, mu ce ban yarda ba za ka tara asto ba, wallahi na mutane ne, wallahi sai an sayar musu. Idan ka bari fa, duk abin da ka bari sai ai maka wasa da hankalinka. Idan har zaka ga mutum ya ɗauko kaya yana kimshewa asto, kai ka san niyyar da yake da ita. To kuma ita kanta gwamnati da akwai matakai da ya kamata ta ɗauka don ta hana irin wannan.
Kamar wanne?
Maganar marketing board, hukuma ce wacce dama gwamnati take kafa ta, kuma sai ta bata kuɗi wanda idan kaka ta yi kayan abinci suka wadata, ka gane, saboda manoma kar su galabaita a sa su suna sai da abincinsu da arha, sai marketing board sai ta fito sai ta ce na sa farashi, in ka kawo masara a tan ɗaya zan baka kaza, in ka kawo dawa zan baka kaza. Muna da rumbuna na gwamnati duk ƙasar nan, ba inda babu, sai a ci tarawa, sai a ci tarawa. Idan lokacin babu ya zo, 'yan kasuwa suka fara ɗaga farashi, sai a ambaliya da shi ya shigo, kuma a tabbatar cewa masu buƙata su aka sayarwa. Najeriya ta wuce mu tsaya waɗansu su riƙa wasa da hankalinmu. Dole sai mun tsara rayuwarmu yadda talakawanmu ba za su galabaita ba. Ni ra'ayina na Aminu Adamu, ni ban yadda a buɗe boda ba don a shigo da abinci. Mu ɗin nan muna da ƙasa, mu ɗin nan muna da mutane, mu ɗin nan muna da arziki na noma, mun ƙi noma. Sai mu zauna sai dai a kawo mana abinci, ci muka iya yi, ba mu iya mu noma ba, sai mu tashi sai wala mu noma. Saboda yau COVID ta faru, ka san abin da zai faru gobe? Sanin gaibu sai Allah. Saboda kakka bari in an shaka sau ɗaya a ƙara shanka. Mun shiga wannan hali, to billahi lazi mu zage dantse. Kuma duk wanda ma ake ba kuɗaɗe, an ce an fito da kuɗi za a taimaka don a yi noma, suke zuwa suna karɓa, mutane sun san su, kuma sun san ba manoman ba ne, amma sun yi shiru dan kar a ce. Idan kaga wanda ba manomi ba ne zai je karɓa, ka busa usur, ba manomi ba ne, ba noma yake ba, kar a bashi kuɗin jama'a. Wannan abin da aka yi mana ƙalubale ne, matashiya ce. Mu tashi tsaye mu duba yadda za mu taimaki kanmu. In kana jiran wani ya taimake ka, kai baka taimaki kanka ba, ba fa zai yi ba. In ne maka lissafin kayayyakin da ake yi a Najeriya da kamar shekara 30 40 da ta wuce da yau abin da ake yi, sai ka ce me muka zo koma mun zauna mun koma maza muci ma zaune, abin sakacen bakin ka ba za ka iya ba. Ashana wannan ba za ka da a fage ake ashana, a gindin plaza nan inda suke kantina suke sa kaya nan ake ashana, amma duk mun zama dillalai, ba ma san mi. Kamar gidanka ne, in baka da kuɗin da aka ce fa ne mai gwabi, kaga ba za ka ce fa ne mai gwabi ba, sai dai ka shi lami. Ni ra'ayina na Aminu Adamu, ni ban yadda a buɗe boda ba dan a shigo da abinci, dan a shigo da abinci, dan a shigo da abinci.